Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da aka tarar domin 'yan siyasa da kungiyoyi da shugabannin al'umma domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma shirye-shiryensu da kuma tsare-tsarensu domin isarwa ga al'umma, inda kuma shirin yakan garzaya ya ɗauko wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a Najeriya waɗanda suka shafi tattalin arziki, tsaro, shugabanci da dai siyasa da dai makamantansu, inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin yi mana fashin baki dangane da abin da shafi al'amari. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take tattoya a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fatah Sanadan jagoranci shirin, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Alhaji Malam Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association wato na ƙasa, wato shugabancin riko, wanda kuma ya yi tafiyar nan ta jam'iyyar APC, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ko a wannan shiri sun zo su tallata manufofi na shugaban ƙasa, wanda kuma hayo ha gobe suna ci gaba da yi da ci gaba da rarrashin 'yan Najeriya. A mun nemi Alhaji Adamu ne wanda ya kira taron manema labarai, taro wanda kuma ya yi tattaki na musamman ya zo wannan gidan talabijin din domin ya rarrashi matasa ya kuma ba mu al'umma haƙuri dangane da wasu tsare-tsare da ake ta yi, wanda da yawa duk wanda aka gayyata a shirin nan, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, sukan yi ƙoƙari su ma kauce su ki zuwa wannan shiri din saboda suna ganin ba su da abin da su faɗa. Amma su Alhaji Adamu Hassan, saboda su sun kasance su ne suka kira al'umma suka ce ayi wannan kaza, ayi kaza, ayi kaza, suke cire kuɗaɗen su tallata manufofi su kuma wayar da mutane akan wannan shiri din. To yau mun karɓi bakoncin Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar nan na Arewa Traders Association. Sannan kuma maudu'in mu yau za mu tattauna ne abin da ya shafi tsadar rayuwa da kuma zanga-zanga da matasa suke ta wato kurkura bakinsu da shi na cewar za su yi shi babu gudu ba ja da baya, wanda har ya kawo wato takun tsaka tsakanin ɓangaren matasa da kuma malaman addini a arewacin ƙasar nan. Alhaji Adamu abu guda uku ya tara su. Na farko, malami ne masanin addini, na farko kenan. Na biyu kuma ɗan kasuwa ne. Sannan na uku, kasuwancin ya shafi wato siyasa. Da haka kenan a gaba za mu yi amfani da dama waɗannan abubuwa guda uku ɗin. Amma kafin mu je ga cikin shirin gadan-gadan, bari mu je wata takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko cewar yau mun karɓi bakoncin wato a Sheikh Malam Adamu Ibrahim Hassan, wato Adamu Hassan Ibrahim, wanda yake shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association na ƙasa, wato shugaban riko, kana kuma malamin addini ne, sannan kuma wato ɗan kasuwa ne. Ya jagoranci kungiyoyi da dama, ya jagoranci kwamitoci da dama daga jihar Borno har zuwa nan wato birnin tarayya Abuja, inda za mu tattauna muhimman batutuwa kamar yadda na shaida muku a farkon shirin. A akar makallawa, barka da shigowa wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, akramakallahu, bari mu fara da batun nan na tsadar rayuwa. Najeriya ta tsinci kanta a cikin wani yanayi tun lokacin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wato cire hannun gwamnati daga ba da tallafin man fetur. Tun daga wani rana zuwa yau, 'yan ƙasa suka shiga wani yanayi, tattalin arziki ya shiga wani yanayi na musamman. A musulunci, akramakallahu, idan aka shiga yanayin tsadar rayuwa, me ake buƙata al'umma su yi?
To, na farko, Allah abun godiya, tsira da amincin Allah ya tabbata kan fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmi mun yadda da Allah shine mai arzutawa. Sannan kuma hanyoyin arzutawa akwai wato arziki na kuɗi, arziki na naman lafiya, arziki na karin samuwar haihuwa, arziki na ma'adanan kasa. Duka babu arzikin da Allah bai yi wa Najeriya ba. Kuma Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya buga mana misalai a wurare da daban-daban. Akwai wasu alkariyu wadda ni'imominsu ya yi yawa. Allah ya ce musu, "Kulu min riziki rabbikum washkuru lahu." Ku ci daga arzikin Allah kuma ku gode masa. Baldatun tayyiba, gari ne mai daɗi, Saba'i kenan. Wa rabbun gafur, Allah mai gafara ne. To maimakon wannan mutanen Saba'i da suka ji daɗi, Allah ya kira su ci su yi gode masa kuma su bauta masa shi kadai, sai suka bijire, suka juya baya. Allah ya turo musu wani iska, ya zama gonakin da suke tinkaho da shi, da gidajen da suke tinkaho da shi, da arzikin da suke tinkaho da shi, Allah ya mayar da musu da wani abu wanda yake sabanin wannan. Ba maudu'in ba ne za mu faɗaɗa da yawa. Alhamdulillah, Najeriya ya ba mu abubuwa masu yawa, sai dai matsalar da muka samu, matsalar shugabanci da kuma su mabiya. Ana takalar Allah ta hanyoyi daban-daban.
Subhanallah.
Sai ga dukkan wasu muharramai abubuwa, za ga duka suna nan. Shi kasa bai canja ba, sama bai canja ba, kasa bai canja ba, sai dai mutanen da suke cikin ƙasar su ne suka canja. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce, "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Mutane ba za su iya canja rayuwa ba sai fa sai su canja da kansu. Alhamdulillah, rayuwa ta yi tsada yanzu, ta yi tsanani. Babu mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, ko da ɗan cikin ciki ne, ya san yanzu ana wahala. Domin da uwar shi ta yi kwalamar wani abu, sai ga baban shi nan da nan zai je ya siyo ya kawo, ta cire kwalamarta, musamman masu ciki da sauransu. Yau kaga babu wannan. To in ana maganar tsadar rayuwa, alhamdulillahi, kowa ya sani. Yanzu yaya za mu yi mu fita daga cikin kangin wannan?
Mafita ake
Mafita ake nema. Mafitan nan, kar ka zarge ni, ni kar in zarge ka. Dama Allah yana da mashi'a na ganin Allah madaukin sarki da sonsa ne komai yana gudana. To son Allah nan kashi biyu ne, inda malamai suke cewa mashi'atul kauni kadari da kuma mashi'atul shar'i dini. Mashi'ar Allah, ganin damar Allah, akwai na kasancewa da kuma kadarawa. Kasancewar dole dole ne, Allah da ya halicci duniyan nan ba za ka canja shi ba. Kai ya mai da kai mutum, kaza ya mai da ita kaza, shanu ya mai da shi shanu. Wannan kauni ne, Allah ne ya yi wannan, ba mai iya canja wannan.
Abun.
Kuma Allah ya kaddara cewa nan Najeriya za mu zauna. Da so samu ne, na ganin damar mu ne, da ce mu muna Saudiya ko muna America ko wani guri.
Kwarai da gaske.
To kaga kaddara wasu da ya sa muka zauna a Najeriya. A Najeriya ma ya mu sashi sashi, ya mayar da mu ɓangaren arewa kuma musulmai. So kaga akwai wannan mashi'ar Allah, ganin damar Allah kenan ya mayar da wannan. Kaddara Allah wa ma sha'a fa'al wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi zai faru, wanda bai so ba ba zai faru ba. Sannan ganin damar Allah akwai kuma na shar'ance, addinance. A addininsa ga yadda yake son a yi, a shari'arsa ga yadda ake so a yi, shi ma ba za ka iya canjawa ba. Idan Allah ya hukunta abu cewa zai kasance kaza, za ka yi kaza, ka yi sallah, ka yi azumi, ka bar zina, ka bar luwaɗi, ka bar maɗigo, ka bar kaza, to wannan idan ka canja, to ka shiga gonar Allah kenan. Bai so a yi kafirci ba, bai so a yi sabo ba, shi abin da yake so a yi mashi da'a. To yanzu mu dawo kan maganan ka ta cewa tsadar rayuwa. Tun da Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa wadda ya hau kan karagar mulki, ran da ya ce ya janye wannan fuel subsidy, sai ga abubuwa suka fara canjawa. Da kyakkyawar manufa ya yi, muna yi masa kyakkyawan zato akan cewa fuel subsidy nan, kuɗin nan ana tafiyar da shi ne ga wasu suke amfana, ba mu ba ne. Saboda haka bari ya janye ba tare da ma an yi rantsar da shugabanni na ministoci ko wasu abubuwa ba, kawai a rana ɗaya kawai shi da ya yi foreign work din shi. Kuma tun lokacin yaƙin neman zaɓe sai da ya yi bayani, bai ɓoye shi abin da yake cikin zuciyarsa ba, cewa in kun zaɓe ni zan cire wannan. To kaga abin da ya rage mana yanzu shine mu tambaye kanmu me aka rasa yanzu. Abubuwan nan sun yi tsada, 'yan kasuwa ba taro gaba ɗaya zama ɗaya ba, dukkanmu akwai wasu mara jin tsoron Allah, akwai wanda suke neman su yi arziki dare ɗaya. To sai a haɗu a gaba ɗaya aka jefa wannan ƙasar cikin wannan musibar. So masifar kuma tsadar abinci da kayan tsadar rayuwa, dama abubuwan kashi biyu ne: akwai raw material, akwai kuma abin da muke nomawa a ƙasa. Duk wani abin da ake kawo daga waje, to wannan ya ta'allaka ne akan tsadar dala da kuma tsadar exportation wadda za a zo da su.
Na dakonsa.
Da dakonsa. So shi ma kullum abin da ka siyo yau, in ka je kasuwa gobe ba farashinsa ba ne ba. Sannan abin da muke nomawa da kanmu kuma, irin su shinkafa, gero, dawa, makani, dankali, wacece wacece, duk abubuwan da ake ci a gida, to wannan ya kasu kashi biyu. Kashi ɗaya, musamman 'yan karkararmu da yawa ba su samu zaman lafiya ingantacce da za a yi noma a wurarensu, musamman yankuna da suke fi kowane yanki noma a jihohin arewa, misali kamar ƙasar jihar Kaduna, wadda sun fi ko'ina noma a wajen Birnin Gwari da sauransu nan. Yau babu zaman lafiya a wurin nan, ba su noma. Mutum ɗaya yana iya nome masara buhu 10,000, 10,000, amma yau babu wannan gurin. Ka je ƙasar Neja inda ake noma wake, gero, dawa, shinkafa, waye waye, duk wannan babu shi. Katsina babu, Zamfara babu, wasu gefen Birnin Kebbi, wasu gefen birnin Sokoto babu, bare a ce kuma North East wajejenmu, ba wurare kalilan ba wanda suka samu zaman lafiya. Yanzu ka ji tafkin Chadin nan a arewacin Borno da kudancin Borno, inda ake noma, mace ƙwaya, mace guda za ta iya noma maka wake buhu 100 ta kawo ita kaɗai. Za su noma shinkafa, za su noma tattasai, za ga sun siyo gwalagwale, sun siyo. Yau su waɗannan matan su ne fa yanzu ake ciyar da su, su ma suna neman buƙata, ana ciyar da su. Saboda haka masifar rashin noman da masifar tsadar dala da muke da shi da kuma wannan fuel subsidy da aka cire, kayan da za mu yi dakon shi daga Lagos zuwa Maiduguri, daga Lagos zuwa Kano, daga Lagos zuwa Abuja, sai ga yau gaba ɗaya abin sun lillinka. Mota da mutum zai hau ya je nan da can ya linka. Sannan talaka ya rasa yadda zai sa kanshi yanzu rayuwan. To mafitan ita ce dai ƙwaya ɗaya ko zuwa biyu. Na farko, dama an sanya wannan fuel subsidy ne domin amfanin talakawar kasa. Shugaban kasa, ban manta ba, kamar watanni 2 3 ya yi bayani cewa yana nan har yanzu a kan bakarsa cewa zai gwada ya gani. To gwajin nan, Allah shi taimaki mai gida, idan gwajin nan aka yi shi bai yi ba, to a canja strategy din.
In hagu ta kiya.
In ta kiya ta a dawo hannun dama. Sannan na biyu kuma, a faɗaɗa maganan tsaron nan.
A ofishin shi NSA da ofishin shi shugaban hukumar sojojin ta sama, ta ƙasa da ta ruwa, da ofishin shi mai girma minista na tsaro, babba da ƙarami, duka su haɗu su ga yaya za su kawo zaman lafiya ta ƙarshe. Kuma a sa malamai na addinai su ci gaba da roƙon Allah da majami'u na Kiristoci da sauransu. Mu koma ga Allah, mu dinga roƙon Allah madaukin sarki akan ya kawo mana sauƙi a cikin wannan harkar insecurity nan. Abu ya ki ya ci ya ki cinyewa, an hana manoma noma, an hana 'yan kasuwa walwala. To kaga waɗannan abubuwa su ne suka hassala yanzu. Abinda a watan Disamba kayan abinci da muke da shi a watan Disamba yadda muke saya, yau ya linka kusan sau biyu, sau uku. Bayan cire fuel subsidy din, yanzu a Disamba misali buhun wake naira 40,000 ne a wancan lokaci, yau ya haura 100,000. Gero nawa lokacin? 37,000, 40,000, yau ya haura 100,000. Fulawan nan a watan Disamba nan bai wuce naira 45,000 zuwa 50,000 ba, yau ya haura 70,000. To kaga duk kowanne ta yaya abin yake idan za a yi. Na ji daɗin ministan gona da ya yi bayani akan abin da za a yi a buɗe boda a shigo da wasu nau'ukan kayan abinci da aka yi bayanin su. Ya kamata wannan maganar a yi ta, a faɗaɗa ta, a ba ma 'yan kasuwa dama. Kuma yadda aka ce harajin nan an ɗage ta zuwa kwanaki 150 ɗin nan, maganar nan in ta tabbata a karfafi wannan maganar, domin duk tun fil azal lokacin da kake magana na annabawa, zamanin da inna Rasulullah sallama sun zauna a Madina, abinci ya yi wuya, ya yi wahala. To akwai masu hali irin su sai na Usman ibn Affan, irin su Abdurrahman ibn Auf da sauran masu attajiran nan, sun fito sun bazama a ban kasa, sun je sun nemo abincin sun kawo, sun wadaci mutanen Madina da abinci.
Masha Allah.
Ashe tun da can ma idan an shiga wani recession irin wannan tsadar rayuwan, to akan yi safarar abincin daga wani guri a zo da shi. Iyayenmu sun ba mu labari akwai fari ko abinci ya yi karanci a da, sai ga wannan lokacin babu hanyoyin sadarwa irin na yanzu, wanda jiragen ruwa wanda za su ɗauko kwantena su lodo abinci dubbanni irin wannan da babu da shi, irin kamar motar trailer da zai ɗauko kaya babu. Amma a lokacin ma da dawakansu da jakunansu za su je su fatauci daga wani gari fatalke, sai su je su ɗauko daga wata ƙasa sai su kawo abincin ya sauƙi. To muna madalla da abin da shi ministan gona ya yi akan cewa an yi lifting wasu haraje-haraje da ake ɗaura kan abinci. To mu ga wannan abin ta fara aiki, kuma a karfafi 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan fa su suka yi wahala wajen kawo gwamnatin nan, sun ba da gudunmawansu a buɗe ƙofa, a jawo su jiki su zo su taimaki gwamnatin nan, wanda suke da jari irin manyanmu irin su Dangote, irin su Abdulsamadu, duk da cewa Dangote ai su yawanci kusan sun ma sai da kayakin abincin da sauransu. To amma su kawo, akwai manya, akwai tsakiya, akwai kuma ƙanana irinmu, sai a ba da dama a karfafe mu, a ce to ga wani slot ku je ku kawo abu kaza, ga wani slot ku je ku kawo abu kaza, kuma a neme mu. Kuma ina mamaki kullum idan irin wannan halin da ya faru, ban yi tunani a yanzu a gwamnatance ƙungiyoyin 'yan kasuwa da suka mara wannan gwamnatin baya har yanzu babu tuntuba wadda ku me shawaranku, ku me bahasinku. Ban sani ba manta aka yi ne, a'a ban sani ba ko ba mu kai ba ne, ban sani ba ko yaya ne abin, mun rasa gane kan abin. Tsakani da Allah, a ce da war haka an kafa gwamnatin an shiga cikin wannan yanayi, tunda ana ɗaura laifin nan duka akan 'yan kasuwa. To kamata ya ce tunda cikin 'yan kasuwan nan an zauna da manyan irin su Dangote, irin su Abdulsamadu, ban sani ba a kasa kasa irin mu an zauna da wasu ne ba mu sani ba, amma muna bibiya, muna kalla talabijin. So ya kamata a jawo mu muma a taimake mu, kuma a tambaye mu ina kuke ganin za a samu saukin rayuwa, wannan abin masifar nan daga ina za mu tackling din shi. Waɗannan su ne abin da ya kamata a hukumance. Muna jinjina ma shi ministan gona da ya yi ƙoƙari da ya buɗe wannan. Sannan kuma kamar ƙasar Saudiya yanzu kwanan nan sun yi magana akan cewa za su suna buƙatar abinci, mu ma mu fitar, su ma su ba mu abin da ba mu da shi. To hakan rayuwar zai sauƙi. Sannan kuma yau kamar kwana 2 ko jiya ne nake samu labarin an ba da shinkafa ga gwamnoni jihohi.
Na'am, to ina jin a akaram kallawa, kafin mu shiga wannan, bari mu ɗauki wannan gaba ɗin mu ƙare da shi, shi ma mai zaman kansa ne, za mu zo kan wannan batun maganar rabon shinkafa. Idan muka kalli ɓangaren abin shafi matasan ƙasar nan, Suna fusace a yanzu, suna cikin wani hali, musamman idan kana bibiyan kafofin sada zumunta, za a kullum suna ta tallata cewar fa su sai sun fito sun yi zanga-zanga. Batun maganar zanga-zanga, har an samu wani ma daga cikin su ya ce duk wani malami da ya zo yana hau mimbari ya ce kar ku yi zanga-zanga, ku tunkuɗo shi daga kan wannan mimbari. Duk da ma dai daga baya mun ga ya janye kalamansa, yana ba da haƙuri dangane da abin da yana ganin ya yi kuskure ne. Ina labarin ƙungiyar 'yan kasuwa? Saboda watakila idan wani abu ya faru na zanga-zanga na tashin hankali, yana shafan 'yan kasuwa fiye da koma menene. Menene matsayar ƙungiyar 'yan kasuwa?
Na farko dai mun kira 'yan jaridu da babban murya duka, mun kai sakonmu. Wannan zanga-zanga da aka shirya ba ma ciki kuma ba ma goyon baya. Wannan zanga-zanga da matasanmu suka hasala suka shirya ta, dukkan illahirin jihohin Najeriya, 'yan kasuwanmu duk inda suke, ba ma tare da wannan zanga-zanga kuma ba ma goyon bayanta. Ba don komai ba, dalilinmu shine idan zanga-zanga ta taso, mu 'yan kasuwa mu ake barin mu a cikin kwana, don mu ake barnatawa dukiya, mu ake kashe mana al'ummanmu. Ba mu manta ba lokacin EndSARS da aka tada tarzoma na EndSARS, har yau ni ɗin nan ni ne chairman na kwamiti na compensation committee. Mun hada alkalumma mutanenmu da aka kashe a wannan EndSARS mutum 147. Sa'annan motoci da aka kona babu iyaka, dukiyarmu da aka wawushe a kan titi ma, motocin 'yan kasuwa kowa ya gani, dabbobi da kayan abinci ana wawusun kayanmu. Sannan an banka mana wuta a wasu jihohin, sun lalata mana dukiyar 'yan kasuwa a wancan zanga-zanga da aka yi na EndSARS. Sannan aka yi Shasha Akinyele da kuma zanga-zanga na Sunday Igboho da sauransu. Duka 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya mun sha wuya. Saboda haka ko gobe ko gata ko jibi ba mu da buƙatar wani zanga-zanga ya taso. Duk hanyar da za a bi a nemi hakki a wajen gwamnati, to ya kamata a bi shi ta hanyar lumama, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar sai da sako, amma ba ta da hanyar zanga-zanga ba. Domin zanga-zangan nan fa idan ta taso, ba za ka ce kai Abdul kana aiki a Kaftan TV, kawo rasitinka. A'a, Umar Malali kana aiki a Liberty, kawo ID card ɗinka. Ba ID card ake haɗawa a ga mutanen macuwar mutane masu dattako masu za su yi ba. Saboda haka suna nan mutanen da suke son su farma kayayyakinmu, su farma kasuwanninmu, suna nan suna shirye. Saboda haka mu ba ma goyon bayan wannan zanga-zanga. Muna kira ga babban murya membobinmu duk inda suke, kar su shiga cikin wannan zanga-zanga, kuma kar su goyi bayan wannan zanga-zanga, kuma su kare dukiyarsu, su kare rayukansu. Wannan shine hadafinmu. Abu na biyu kuma, su wannan matasan muna ba su haƙuri, su ma musamman na 'yan arewar. Domin me yasa za mu ba su haƙuri? Saboda su matasa ne, abin da iyaye manya suke hangowa ko ƙarami ya zauna ko ya kawo kan turmi ba zai gani ba. Abinda kuke ji na zafin nan, mu ma iyayen muna jin su. Kila ma iyayen ku sun fi ku ji, domin har yanzu wani matashin a gidansu yake cin abinci sau biyu ko sau uku a rana. Baban sai ya je nema tukun kafin shi ya ci. Ashe baban ya fi shi jin zafin wannan halin da ake ciki. Saboda haka muna kiransu da babban murya su yi haƙuri, su bi hanyar da ya dace, su bar wannan zanga-zangar. Domin zanga-zanga mun gani a 'yan SARS a kasan nan, mun gani fa zaɓe aka yi fa, murnan zaɓe da aka yi fa, da aka shigo aka yi har na murna a Kano da wasu gurare irin su Kaduna da sauransu, barnan da aka yi wa 'yan kasuwa ba kaɗan ba ne. Sannan kuma a kalli tarihi baya maimaita kansa. A duba Sudan, akan karin albashi ko karin kuɗin biredi, yarinyar nan ta jagoranci wannan zanga-zanga. Yau har mutanen Sudan ba su samu zama da gindinsu ba. Sannan kuma zanga-zanga dai za a ce an sha yin su. Masifar irin Boko Haram sun tahi ne akan za su yaki gwamnati, a wannan suka taso, har yau ba mu fita ciki ba. Saboda haka shi gwamnati ita ma tana da nata hanyar da za ta daƙile waɗannan abubuwa, amma a ɗauki hanyar da yake mai kyau a kirawo. Kuma ni zanga-zangan da ake cewa ma, da na san shugabannin da suka shirya wannan zanga-zanga, za mu kirawo su mu yi magana da su. Amma duk wanda ka tambaya sun waye ne jagororin wannan zanga-zangar ne da suka aka shirya, sai ce shi ma fa ya kalla a social media amma yana goyon baya. Su kaga abin da babu jagoranci. Mu musulmai ne, muna da yanki mai albarka da ana kallon kimar shugabanni A dunkule gaba ɗaya, da na 'yan siyasa da na sarakunan duka ana ganin girmansu. A sannu-sannu aka zo aka sa aka cire ganin kimar 'yan siyasa da kuma shugabannin gwamnati, ba a ganin kimarsu. Sai aka dawo kuma sarakunanmu ma na jihohin arewa ba a ganin kimarsu, ba a ganin darajarsu. Sai yau abin da ya rage mana su ne malamai na ɗarika, malamai na izala, malamai kowane irin addinai, mujami'u na kiristoci, fada-fada da fasto-fasto dinsu da sauransu, ana ɗan jin maganarsu idan suka jawo kunne. To yau shi ma din ana kiris a zo ana tunanin cewa malaman nan ma ba su isa su jawo hankalin al'umma a zauna lafiya ba. To duk ƙasar da ta san kanta cikin irin wannan yanayi, ba wanda ya isa ya tsawatar, ba wanda ya isa ya jawo hankali, to kasan nan fa ana ji mata tsoro. Zai shiga cikin wani yanayi domin kamar dabbobi za mu kasance, babu mai cewa a bari a bari. Saboda haka ko a addinance akwai shugabanci, akwai na gaba. Shi sa masallar da muke yi, ko dukkan ku kun iya sallah, sai dai ku jagoranci mutum ɗaya ko ya jagoranci mutum dubbanni.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ko yanzu mun iya tuka mota misali, kai direba ne, ni ma direba ne, dukkan mu mun shiga bus ɗaya, ba za a ce wannan ya riƙe sitari, wannan ya sa giya, wannan ya riƙe birki, wannan ya riƙe kuloci ba. Sai dai a yadda gaba ɗayan mu mutum ɗaya zai jagorance mu. Saboda haka roƙon Allah nan dai da na faɗa tun farko shi za mu koma yi. Kuma dukkan musiba da zai taso, in kun sani in ba ku sani ba, Allah subhanahu ta'ala ya fi mu sani. Saboda haka Allah ya kwantar da shi, kasan mu ta zauna lafiya. A bar mu ma da abin da muke ji da shi yanzu, rashin tsaro a cikin kusan arewa. Kuma cikin wannan zanga-zangar da aka shirya gabaki ɗayansu, an ka duba content din, babu cewa ai ƙasar arewa fa ba ta zaman lafiya, kudu suna zaune lafiya, mu fa wannan tsaron nan ya kamata lalle lalle da mu da ku gabaki ɗaya mu sai mun tashi, duk dajin da za mu shiga sai mun yaki waɗannan mutane, miyagun mutanen nan, mu zauna lafiya. Ba a faɗi wannan ba, ba a faɗi wasu abubuwa da ya kamata a faɗa ba, amma kan wasu abubuwa na son bin zuciya shi yasa ake shirya zanga-zanga, kuma mu san wanda suka shirya ba. Saboda haka mu 'yan kasuwa ba ma cikin wannan zanga-zanga, kuma muna neman agaji da taimako daga wajen gwamnati su taimake mu, su kare mana dukiyarmu, kasuwanninmu, su kare mu, don muna tsoron kar a far mana a wawusa dukiyarmu, ƙarshe kuma mu tashi muna kan asara.
Na to aka ranka Allah, menene kiranka ga gwamnati domin ganin cewar ba a kai ga wannan rana ba?
Gaskiyan magana, gwamnati ita ne take da hanyoyi, kuma kullum kiran da muke yi ta tashi ta duba ta gani. Ba shakka ba musu, duk wani mutumin da zai ce ma gwamnati ba a cikin wani mawuyacin hali a Najeriya don mu muka yi siyasar, don mu muka zaɓe su, ba za mu ce a'a babu wannan ba. Wallahi ana cikin wani yanayi, don mu da muke zaune muna wuni cikin kasuwa, muna wuni cikin al'umma, kullum muna jin abubuwan da yake tafiya, kuma muna gani, muna iya agaza. Wani lokacin sai dai mu girgiza kawunanmu kawai mu ce shikenan, wannan abin ya fi ƙarfi na, sai dai ka yi haƙuri ga wannan abin. Wani zai ce kwana 2 ba a girka abinci a gidansa ba, wani ya ce maka a yau kaza ne, wani ba kuɗi, ana cikin wani yanayi. Saboda haka gwamnati misali hanyar taimako da za ta tana nan da yawa, ta tashi ta taimaki mutane, a fitar da ayyuka, 'yan kwangila su samu kwangila, kar mutane su mayar da kansu su ne kaɗai Najeriya. A'a, al'ummar Najeriya suna da yawa. A fito da aiki, kuɗi su rinka zagayewa cikin mutane. Kuma muna jinjina ma shi shugaban ƙasa da ya janye ya kai karan gwamnonin arewacin Najeriya kan ƙananan hukumomi, a bar su su ci gashin kansu. To wannan abun jinjinawa ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin gaskiyar magana an yi yunkurin wannan abin da gwamnatoci da suka gabata amma sun kasa. Allah da ikonsa shi da ya jajirce akan wannan, kuma Allah ya bashi nasara har Supreme Court. Saura iyaka gwamnonin nan su bar ma ciyamomin local government ɗin nan mara su a yi zaɓen nan na sahihin zaɓe, INEC ta duk abin da su Supreme Court suka tabbatar to a sa ido. Muna jinjina ma shugaban kasa, domin kuɗin nan yana zuwa local government, a ce miliyan 400, 500 local government tana samu a wata. To ba yadda za a yi ba a yi kwalbeti ba, ba a yi taki ba, ba a yi tractor ba, ba a yi wani abu ba. Idan ba su yi ba, to sai ga jama'ar wannan local government din sai zaɓe in ya sake zuwa ba za su zaɓe shi ba. Sa'annan kuma ko kansila da yana iya yi maka taimakon 50,000, 100,000, yau kansila shi mata kai ne yake. Ciyaman na local government ba zai maka maganin naira 200,000 ba, miliyan 1 ba zai maka ba. Da ciyamomi na local government su suke da haƙƙi, suna yin abubuwa da yawa a shi nan kasa shi muna gani. Saboda haka wannan abin da ya yi Insha Allah inda aka sakar musu kuɗi wata ɗaya, wata biyu zuwa ƙarshen shekarar nan, in Allah da talakawa za su ga, 'yan kasuwa za mu ji daɗi, walwala za ta zo, a yi ciniki, kasuwa ta buɗe, sa'an nan kuma masu gona su sai da kayansu da daraja, kuma su ma mutane su samu abin da suke so, mutum ya je asibiti ya siyo magani da kuɗinsa ba tare da ya yi roko ba da sauransu. Waɗannan abubuwa idan aka bari, insha Allah za mu samu mafita mai kyau.
Na to a baya ka ɗauko batun maganan wannan rabon kayan abinci da ake ganin cewar tsadar rayuwa ya yi yawa. A ita gwamnati ta fitar da wato abinci inda ta ba wa kowace jiha, kowane gwamnan jiha aka tura masa trailer, wato shinkafa trailer 20, wanda a cikin trailer na akwai wato adadin buhun da ya kai 1,200 mai nauyin kilogram kusan a 60 da wani abu nauyin shinkafa din ta ƙarƙashin wato ministan wato ayyukan gona. Menene ra'ayinka dangane da wannan?
Har yanzu muna godiya, domin a addinance duk mutumin da ya maka aikin alheri, to kai maka sakanta masa.
Yaba kyauta tukwici.
In baka da abin da zaka sakanta mai, kai masa addu'a, in ji manzo Allah.
Sallallahu
Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu wa in lam tajidu ma lam tukafi'uhu fa alaikum biddu'a. Sai ku yi musu addu'a. Mun gode shugaban kasa, mun gode ministan gona akan wannan abin da aka yi mana. Amma gaskiya magana, ba rainawa muka yi ba, abin ba zai kai ko ina ba. Halin da kasa take ciki ya fi ƙarfin a ce an ba da shinkafa tirela 20. Jihar da na fito, misali jihar Borno, muna da local government guda 27. A ce shinkafa buhu 20, ko local government ɗaya dai ba mu samu ba yanzu. A ce kwariya Maiduguri, mutane da muke da mutum sama da miliyan 7 ko zuwa 6, cikin mutum miliyan 7 nan zan yi imani har ga Allah mutanen da suke da za su iya ce da kansu ba za su wuce mutum miliyan 1 zuwa miliyan 2 ba. Saura miliyan 3 ko 4 nan gabaki ɗayansu suna mabukata ne.
Suna da buƙata.
Don tsarin Allah haka yake, dama mabukata su suka fi yawa a cikin kowane society. Saboda haka trailer 20 ina ganin kamar an fara ne, duk wata za a dinga turowa misali. Ina tunanin haka. In ba haka za a yi ba, a ce duk wata za a turo trailer 20 20 daga nan zuwa ƙarshen wata 6 shekara ya kare. In dai za a tura wannan, to wannan dama dama za a samu sauƙi kafin abinci ya nuna. Amma turawa ɗayan nan kawai an tura shi kenan an sallame ku, gaskiya ba inda za ta kai. Mai gida, ka yi haƙuri ka kara.
So a aka rauka idan muka duba, menene hasashen ku na damunar bana?
Gaskiya damuna alhamdulillahi, a yanda muke ciki yanzu ba yabo ba fallasa, alhamdulillah. Wasu gurare yabanya ta yi kyau. Duk da cewa ministan gona muna kira shi da babban murya, takin nan ya sake ta yadda ya kamata. Muna da buƙatar taki, kuma wasu ba su da kuɗin da za su yi takin. Kuma challenging da muke da shi ma, yawanci mutane ma wani kuɗin zuwa gonan ma ba shi da shi.
Subhana.
Abin da zai bar wa iyali, yana son noman, amma abin da zai bari a gida ya tafi ya yi noman ya dawo ba shi da shi. Wani kuma ya samu gonan, ya samu tafiyar, amma kayan da zai siyo irin su taki da su kayan feshi da sauran abubuwa da zai amfanin gona ya ɗebe su, wannan babu. To sun fito da policy na cewa za ba ma manoma kaya wanda bai gaza naira 300,000 zuwa 250 ba.
Kamar yadda aka yi a
kamar da aka yi a kwanakin baya. To irin wannan a faɗaɗa shi. Takin nan dai har yanzu ba a fara rabawa ba. A fito da su, lokaci yayi. Yanzu muna doshin watan August, lokaci ne da ake buƙatar a ba da takin nan da ya kamata. Ayyuka sun yi musu yawa, amma da za a sa mutane su je su leko su ga jihohin nan, su je su ga irin yabanyan da ya fara yin kyau. In Allah da noman nan in aka karfafe ta, Najeriya za mu fita daga cikin kangin wahala da muke ciki. Ban mantawa na ji gwamnan wata jiha daga cikin jihohin arewa ya yi bayanin cewa za a fara nomar hekta sama da 100 ko 100 ko hekta miliyan 1 ma ya ce za a noma shi. To wannan idan da gaske ne ake, kaga muna da filin noman, aka sa wannan gwamnatocin suka shiga, chairman na local government ya yi noma, gwamna ya yi noma, gwamnatin tarayya su yi noman, talakawa ma su yi noma, to kaga za mu ci gaba. Tunda suna fita suna kallon irin ƙasashe su Ukraine ɗin nan, su Russia ɗin nan, su Brazil, su sauran ƙasashe da suke da noma masu yawa. In ka shiga cikin Google yanzu za a gani ƙasashen da suka fi ko ina samun amfani, domin yanzu ci gaba ya zo. Ba za a yi irin noman doke da irin mutum ya sunkuya ya noma. Duk yanzu yawanci kusan haka ake a arewa. So kaga mutum ya suguna ya noman nan, duk ba zai wuce abin da zai ci ba.
Tabbas.
To haka Allah ya kawo zamani aka samu galma na shanu, abin da karti Bakwai ba za su iya noma a sati ba, shi galman shanu zai noma shi a yini ɗaya. Ci gaba ne. Da aka zawo kuma yanzu da na ga babu shanun yanzu, har irin keke a daidaita sahun nan ne ake sa mata galman, ko irin mashin ɗin nan, jincen ɗin nan, sai a sa mata galma, ana tuka shi yana noma. Kaga shi ma ci gaba ne. Da aka dawo wannan din babu ka, aka zo da turakta. Tarakta ɗin nan zai iya ya nome abin da shanu ba za ta iya noma a sati guda ba, a cikin awa 2, awa 3 zai noma ya bari.
Kwarai da gaske.
To kaga yanzu kuma ba ma turaktan, yanzu an zo da wani zamanin kuma kayan ma feshi ake kawai, zubarwa ake yi. Cikin sati 2, 3 ya fita, kuma cikin sati 2, 3 an girbe shi. To waɗannan abubuwa na ci gaban nan muna jinjina ma shi ministan gona ya yi ƙoƙari ya buɗa idansa, ya sa kwamitoci, kuma kar ya manta da 'yan kasuwa cikin lamarin da yake yi. Don abubuwan da ake yi mu ne muke kaiwa ka tallan, kuma mu muke zuwa mu kasa kuma mu kai su. Saboda haka ya kamata a ce duk abin da za a yi, a yi shi kan lokaci kuma a yi shi wadatacce.
Sau da dama idan ƙasa aka shiga irin wannan yanayi an fi zargin 'yan kasuwa. Kai ɗan kasuwa ne kuma shugaban 'yan kasuwa. Ya zuwa wannan lokaci, a daidai wannan lokaci, wani irin wato a me za ka iya gaya ma al'umma domin wanke 'yan kasuwa? Saboda a gefe guda ni na fi ganin cewar gwamnati ba ta yi da 'yan kasuwa, saboda ko a cikin zancen ka kayi maganar cewar akwai abubuwa da aka ya kamata a tuntuɓe ku amma ba ku je an tuntuɓe ku ba, ko da an tuntuɓe wasu ku. Ni na ganin cewar ba tuntuɓe wasu tunda inda akwai wanda za tuntuɓa din da ko za tuntuɓa, tunda ku ne shugabannin al'umma. Abin da nake so in ci a daidai wannan lokaci shine idan ka dube ne na tsadar rayuwa, akwai wani hoɓɓasawa da kuke ko a ƙungiyance ko a matsayin ku na 'yan kasuwa domin ganin cewar kun kawo wato kun ba da taku gudumawar wajen kiyaye shiga cikin wannan matsalolin, duk da na san cewar kuna taimaka ma al'umma ta ɓangarori daban-daban?
Gaskiya ba za a taru gaba ɗaya a zauna ɗaya ba. Ba zan ce maka ba zan wanke kaina a cikin 'yan kasuwa ba in ce tunda ina kasawa ina saidawa. Sada ba ɗan kasuwa kaɗai ya kamata a zarga ba, duk da cewa akwai 'yan kasuwan kamar yadda na fara magana na tun farko, akwai bara gurbin 'yan kasuwa da suke neman arziki ɗare ɗaya suke sawwalawa al'umma. To amma fa duk mutumin da bai ji tausayi ba na kasa da shi, shi ma ba za a ji tausayinsa ba.
Kwarai da gaske.
Kuma ɗan kasuwan nan fa shi ma idan kana sayar da yadi ne kake saidawa, to fa za ka buƙaci abinci. In abinci kake saidawa, za ka buƙaci tufafi, za ka buƙaci abu yau da kullum.
Tunda ba duka
ba duka komai kake saidawa ba. Saboda aka kai ma in ka sayar, kai ma soya za ka yi a wani gurin. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu kuma, lokacin yaƙin neman zaɓe, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo mana taronmu na Women Development Center, saura kwana 2 ko kwana 3 za a yi zaɓe. Mun rubuta a rubuce ga korafe-korafen 'yan kasuwa, abubuwa guda tara. Daga ciki mun yi rubutu muka ce to ya kamata 'yan kasuwan nan a rinka tallafa musu da tallafin da ake yi na intervention, ko through CBN ko through ta koma wani hanya ce kamata ya tallafa ma 'yan kasuwa. Domin dan kasuwa wani yana buƙatar jari na 50,000, wani jari 100,000, wani jarin 500,000, wani jarin miliyan 1, wani jarin miliyan 10, haka abin hawa-hawa ne. To kamata ya a jumlance a taimaka ma waɗannan ƙananan 'yan kasuwar. Muna kallon abubuwa yana fita yanzu, an fito da wasu conditional cash da wasu nano, wasu abubuwa ana muna jin su har yau ba mu san ma inda ma za mu yi apply mu samu wannan abun ba. Membobin mu suna nan birjik a kasa. Da za ka shigo kasuwanni ka tambaya ka ce su waye suka zama beneficiary wanda suka ci gajiyar wannan abun, to za da wuya ka samu. Muna kiran su gaban murya kar a siyasantar da abin haƙƙin al'umma. Ban manta mai girma mataimakin shugaban kasa lokacin da ya zo campaign a wajen mu, wajen da lokacin da zai zo ya buɗe magazine da muka yi, ya zo book launching da kuma town hall meeting da muka yi a ranar 2 ga watan da za a yi zaɓe. Ya zo wajenmu ya ce ba za a yi wanda bai sha wahala ba a yi da shi ba. Wannan abin ya trending a social media, kowa ya gani. To lokaci da ya kamata a ce duk 'yan kasuwa a ce to wannan lokacin naku ne. Tunda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa duka 'yan kasuwa ne. Kamata ya su duba halin da 'yan kasuwa suke ciki. Mu ake zarga, mu ake ciwa mutunci, a ce 'yan kasuwa ba su da imani, 'yan kasuwa ba su da imani, 'yan kasuwa su suke sawwalawa. Alhali mu ma ba zo man mu kashe ta ba, mu marata aka ba mu.
Lalle fa.
Kana kwana a gida, gwamnati ba ta yi maka tanajin inda zaka kwana ba, biyan haya kake yi. Gwamnati ba ta yi wata kasuwa da mutane za su zauna su amfana ba. Mun rubuta wannan ba mu samu ba.
Za ka je asibiti neman magani naka ko na iyalinka, babu abin da aka yi maka tanaji akan ka samu saukin magani. Ana nan ana ba da tallafi, kai baka samu wannan tallafin ba, ba wanda an kira ku a kungiyance an ba su wannan tallafin. Sa'an nan ana shigo da kayan nan, harajin da aka ɗaura maka tana nan, ba a sauke maka ba, ba rage maka ba. Abubuwa suna nan da yawa, duk da cewa muna kullum muna kira boda ɗin nan a buɗe ta a shigo da kaya, in ma harajin ne a fada harajin nan mai kyau. Sannan kuma abin da aka rufe bodan domin sa shine makamai da ƙwayoyi, so a sa ido a kalla a ga cewa ba shigo da wannan ba. Waɗannan abubuwa shine tsare-tsare mai kyau, domin hannun hagu tana wanke dama, dama tana wanke hagu. Muna da namu amfanin mu ma wani lokacin. Saboda haka muke roƙon gwamnati duk abin da za ta yi kar ta manta da 'yan kasuwa, domin mu mun fi kowa yawa a cikin society na al'umma, mun fi kowa yawa. Babu inda za ka shiga babu ɗan kasuwa.
Kwarai da gaske.
Dukkan cikin studio da muke zaune, duk abin da ka gani a cikin ɗakin nan daga kasuwa aka siyo su.
A kasuwa aka siyo shi, ƙwarai da
Kai ma ga hulan da ka sa da rigar da ka sa duka a kasuwa ne. Wayar hannunka a kasuwa ce.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am.
A ta abin da muka karya muka zo nan gurin daga kasuwa ke sayan shi.
Tabbas.
Ashe muna da kima, muna da daraja.
Na'am.
Duk sanda aka ce ma ba a juyawa, ba a tuyawa da 'yan kasuwa, to za a samu matsala a kasa. Saboda haka muke roƙon gwamnati ta kawo hanyar soyi don mu samu sauƙi, domin ba mu da kasa da tafi Najeriya.
Na'am. Akwai wani bincike da wata ƙungiya ta yi ta cewar an samu wasu attajirai wanda suke tura wakilansu zuwa gonakai, zuwa yanzu suna zuwa su ayi tsada da gona, a ce gonar ka nawa ne, su sai amfanin gonar tun ka kai shi ga yin girbi, wanda su kuma idan suka ɗauko amfanin gonar sai su je su ɓoye shi sai lokacin da ya tsada su fito da shi. Menene kiranka ga irin wannan?
Wallahi su ji tsoron Allah. Akwai wanda na sani kwanakin baya lokacin Disamba ya siyo masara buhu 20,000 a kan naira 40,000 da wani abu ya siya.
Na'am. Na'am.
Sai da aka zo kan 60,000, 65,000, ya ce har yanzu lokaci bai yi ba, ba zai sai da su ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To kaga irin wannan masifa a arewa, a musulmi ko kirista ya ji tsoron bayan Allah, me zai hana tunda ka ci riban 20,000 a buhu ɗaya, buhu 20,000, in ka ƙirga kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne, amma sun ki saidawa. To ba za a rasa irin wanda za su yi yanzu ma su je su siya gonakin ba, domin mai gonan shi ma yana cikin wani yanayi, yana buƙatar kuɗin da zai ma ci ya kai ma lokacin ranin, bai ma sani ba, sai da aka yi kawai ko abin nan za a samu ko ba za a samu ba, shi dai tattara ya biya bukatarsa ta yanzu.
Hasbunallah.
Wani yana son ya aure da ɗiyarsa, babu kuɗin. Wani magani yake son ya siya, babu shi. Wani ɗansa ne yake so ya ma jari ya je fara kasuwa ya taimake shi, ya shekaru ya yi nisa, babu shi. To ya za su yi? Saboda haka muna jin tsoron irin waɗannan mutanen, ƙarshen su ba za ta yi musu kyau ba, domin duk mutumin da bai tosaya wa bayan Allah da suke kasa, ubangijin da ke sama ba zai tosaya masa ba. Wannan hadisin manzon Allah ne.
Kwarai da gaske.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i.
Yarhamukum Sama'i.
Saboda haka muna roƙon su su daina. Sannan kuma gwamnati, kamar yadda kullum komai za mu ce ita ce, an yi maganan za a kawo policy na commodity system, an minista za a nada sabon minista da sauransu, lives abin me yake cewa Livestock da sauransu.
Livestock.
Irin waɗannan abubuwa yana da kyau a rinka shigar da masana, musamman wanda sun karanci kasuwar a aikace ba a karance ba.
Na'am.
Ka san harkar guda biyu ce. Akwai ɗan kasuwa irinmu wadda mun yi karatun ba alfahari ba, kuma muna kan kasuwa muna system din.
Na'am. Na'am.
Sa'annan akwai kuma ɗan kasuwa da shi bai yi karatu ba, amma ya san yadda zai mai da taro sisi. Kana zuwa kai Abdul da karatunka da komai, zai ajiye ka akan benci ya tsara maka maganganun da har za ta ɗauki hankalinka har ka siya abin, amma fa ka fi shi ilimi.
Na'am.
Bai da karatun komai, kila man ka ce ma ya rubuta signing ma bai iya ba. Amma Allah ya bashi wannan arzikin, domin arzikin Allah yakan ba ma wanda ya so ne.
Kwarai da gaske.
Ba karatu ba ne abin. Sannan kuma akwai 'yan boko wanda sun yi karatun kasuwancin, business, economic, abin nan kaza kaza, sun karanta accountancy ne, kaza ne kaza ne, sun karanta shi, amma ba su yi shi aikace ba. Suna nan cikin AC, kwakwalwarsu yana nan a sanyi, kwakwalwarsu yana cikin sanyi, sai su ɗauko kwamfuta su buga su ga abin da za a yi a ƙasar Turai, sai su ce za a ɗauko a kawo ta nan Najeriya. To kaga abin zai wahala.
Lalle dai kam.
Sai an hada guda biyun nan, domin dole ne lokacin da za ku yi abu irin wannan sai ku kirawo 'yan kasuwa wanda suka san kasuwa kuma suna ciki, a kira su a nemi bahasinsu, a kira su su ma a ba da na, domin kamar yadda nake kara jaddadawa, Najeriya ta yi kyau dukanmu ne. Mu dan shekarun da Allah ya ba mun ga daɗi a baya. Su kuma yayan da muka haifa yanzu mu su muke tosayawa, ba su gama wani daɗin ba, ba su ma santa ba.
Allah sarki.
Don na ga lokacin da ana sayar da buhun shinkafa naira 35.
Buhun shinkafa.
Buhun shinkafa Fulawan nan a ₦7 da sile 5, ₦7, har ya kai 10, 14, 15. A aike mu mu je mu siyo buhun fulawa a kasuwa mu kawo. Mun ga wannan lokacin, ba wani shekarun ne masu yawa muke da shi ba, bare ma iyayen wanda sun wuce. To yanzu tsadar rayuwar kullum gaba take, gaba take, gaba take. Kuma muna kira shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, muna da yakini, muna son sa ne shi sa muka yi shi. Kuma ba mu yi nadamar zaɓen shi ba. Ba mu yi nadama ba, don Allah ba a cire samani daga cikin ramar Ubangiji.
La taqnatu min rahmatillah.
Wallahi ba mu cire samani zai Allah dai ya taimake shi ya kawo soyi kafin lokacin sa yayi. Ya sauka akan karagar mulkin sa lokacin da Allah ya kai da masa kafin yayi, ya tosayawa bayan Allah, ya buɗe kofofinsa, ya saurari jama'a, ya neme mu, ya nemi sauran mutane, a zauna, kasa ne na kowa, a zauna a ji bahasin mutane, me za mu yi, a hana ido bacci cikin dare saboda talakawa, sai a nemi meye mafita. Wannan shine abin da za su yi, kuma Allah zai taimake mu in dai ka tashi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk ya wahala ya nemi hanyar Allah, Allah zai shirye da hanyar. Sannan kuma kasa mu ci gaba da istighfari, neman yafiyar Ubangiji, mu nemi mu tuba, domin hali marasa kyau duka yana faruwa cikin mu. Kila Allah ya fishi da irin halin mu ne ya gwada mu da irin wannan sanannen rayuwa. Domin ba zan cire tsammani ba, ni ma kai ma kar ka cire tsammani, cikin bayan Allah akwai na ƙwarai wanda za su ga Allah, Allah ka tausaya mana, zai tausaya mana. Saboda haka mu ci gaba da istighfari, mu yi ayyuka na kirki, mu nemi tawassuli da kyawawan ayyukan mu. Allah madaukin sarki insha Allah zai kawo mana soyi mafi alkhairi a wannan kasa.
Wani jan hankali za ka yi wa 'yan kasuwa 'yan uwanku domin ganin cewar su yi haƙuri da ƙaramin riban da suka samu, su tausaya ma al'umma, kamar yadda ka ba da labari, ka ba da misali yanzu da hadisi, duk wanda ya tausaya wannan ƙasa da shi, Allah zai tausaya masa. Menene kiran ga 'yan?
Manzo Allah ya ce Allah ya ji tausayin mutumin da idan zai siya yana da sauƙi, idan zai sayar da yana da sauƙi, idan zai biya bashi yana da sauƙi. Allah ya ji tausayin, rahimallahu imra'an samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza iqtada. Wannan yana da kyau mutum addu'an manzon Allah. Akwai lokacin da ban manta, zan ambaci sunan saboda abin alheri ne. Sahat Alhaji Mijiyawa ya ce muna sa riban kaɗan kaɗan saboda albarkan da manzon Allah ya ce mu samu. Kaga ka duke sayin da ya yi habaka, kowa ya sani a garin nan lokacin da supermarket suna cin karansu ba babbaka, in ka je Sahad ana dan samun sauƙi fiye da sauran guraren supermarket din. Amma ya fi kowanne kuma tara kaya ai, saboda albarka ake nema. Saboda haka 'yan kasuwa ku sa kaɗan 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 kaɗan, ni ma in sa kaɗan akan kayana, kai ma ka sa kaɗan, mu tosaya ma mutane. Idan muka ja muka ja, in muga mutumin na abin da yake da shi kenan, to mu sakar mishi, Allah zai sa albarka akan wannan kaɗan da muka samu. Ko bature ma shi ma yana magana turn over. Ka siyar abun ya tafi, kullum ana sayarwa, amma ka ajiye abu har yayi kura saboda kana neman riban ₦50 a kai ko ₦100, wannan in ba 100 ne na samu ba zai dai zaman shi a shago, to wannan ba ci gaba ba ne. Mubin kayan rinka tafiya.
Ringa tafiya.
50 50 kawai, ka karyar ka ci 50 din, wannan ya zo, wancan ya zo, kayan ka kullum kana updating su a shagon ka, sababbin kaya suna shigowa. Kuma abu na ƙarshe da zan jawo hankalin mu, da an yi facaka da yawa, ba lissafi, sai ga mutum yana da ɗan kasuwa, sai ga zai je bashasha da kuɗi, sai ga nan da nan kuɗin jarin ya kare, sai a ce ayya, Allah ya jarabce shi kaza kaza. A'a, shi ya jarabci kansa. Domin komai kana yin iktisadat, abin da yake economic kenan. Dole idan samu ya ragu, to kashewa ma ya kamata ya ragu. Kar ka ce duk abin da ka saba kake yi da shi za ka yi. So da yake yanzu a dole ma mutum ba zai hakura da kansa ma.
Na kware da gaske.
Dole ma zai hakura da kansa. Tun lokacin corona muka koyi wannan. To kuma kamar yadda ka magana wahalar tsadar rayuwa, mu 'yan kasuwa tun daga corona ba mu fita ba, sai aka zo aka magana policy na redesigning naira nan, shi ma ya taɓa rayuwar mu. Sannan muka zo kan wannan abin da ya shafi magana fuel subsidy nan, shine uwa uba wanda ya taɓa rayuwar 'yan kasuwa da yawa. Muna roƙo Allah madaukin sarki ya kawo, amma dai su tausaya, kowa ya gyara nashi abin da yake da shi, insha Allah Allah zai kawo mana gyara wannan kasa.
To wannan daidai wani lokaci a akaram kalla, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da wato tattauna take kasancewa tare da wato akramakallahu malam wato Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewa, wato na riko na ƙasa gabaki ɗaya, wanda kuma ɗan kasuwa ne kuma malami addinin Islama. A daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Malam Alhaji Adamu wato Ibrahim, wato Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar wato a 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, wato shugaban ta na riƙo, kuma malamin addinin Islama ne, kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu kai ga wato Alhaji Adamu, barka da dawowa.
Sannun ku dai jama'a.
To alhamdulillahi, akwai labarin da yake nuna cewar majalisar dattawa ta tsige wato Sanata Ali Ndume daga jihar Maiduguri a matsayin mai tsawatarwa. Wannan ya biyo bayan irin maganganun da ya yi a satin da ya gabata na cewar, idan ba ku manta ba, a cikin wannan shirin mun ambaci cewar Sanata Ali Ndume ya bayyana cewar an killace, wato akwai waɗanda suka killace shi wato shugaban ƙasa, na cewar hatta wasu ministoci ma ba sa iya ganin wato shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Watakila wannan shi ya fusata ita jam'iyyar ta wato APC, musamman ma wato a ita majalisa da dai makamantansu, inda suka buƙace shi da ya janyo waɗannan kalamai da dai sauransu. Haka na akwai labarin da yake cewa mahaifiyar wato shahararren mawaƙin jam'iyyar APC nan Dauda Kahutu Rarara ta shaƙi iska, amma dai shi wato shi Rarara da kansa ya bayyana haka a shafinsa na sadarwa na sada zumunta, amma dai bai yi wani ƙarin haske dangane da ga yanda aka biyo aka wato ta shaƙi iskan yancin ba. Ba mu san cewar kuɗi aka biya, a'a an yi amfani da jami'an tsaron suka yi amfani da ƙarfi, duk dai bai ƙarin bayani ba, amma na san daga baya hakan za su iya wasu bayanan za su iya fitowa. To a waɗannan labaran kenan. To haka maka lawo, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da jama'a.
To alhamdulillahi, a gurguje kafin in buɗe wa masu kallo wato dama su shigo cikin shirin, mu ɗan koma baya kaɗan mu leƙa mu ga menene ra'ayinka dangane da waɗannan haraje-haraje da aka shugaban ƙasa ya cire su akan wasu kayayyakin abinci, musamman abin shafi wato alkama, shinkafa da dai wasu makamantansu. Wasu suna ganin cewar hakan kamar zai shafi wato ku 'yan kasuwa na cikin gida. Menene ra'ayinka akai?
Da farko dai muna godiya ga Allah, sannan muna jinjina ga shi ministan gona da ya yi tunanin wannan har ya je ya jawo hankalin shi shugaban kasa har aka janye wannan harajin. Jinjina ta musamman gare shi, saboda da proposal nasa ne shugaban kasa ya amfani ya cire wannan haraje-harajen, kuma aka yi buɗe bodan aka ce a shigo da su. Dama abin da mu a tunaninmu an yi maleti dan tun farkon zaɓen, tun zamanin gwamnati da ta shige muke kiraye-kiraye a buɗe bodan nan a shigo da kayan abincin nan, kuma a sa mata haraji kalilan, ba abin nan ba. Yanzu an ɗage zuwa kwana 150. To jinjina gare su. Sannan kuma a sa ido wasu dokan a ce an yi shi, kuma a san kafin ma a ce an fara aiwatar da shi, kwamitocin nan sai su yi ta delay har lokacin ya tafi, domin kwana 150 ko kwana 100, kwana 180 abu ne wanda yake yanzu yanzu kaga ya zo, domin lokaci yana is running faster, yana yawan tafiya da wuri-wuri. Saboda haka shi minista ya sa ido a ga an aiwatar da wannan abun. Kuma shigo da shi yanzu daga ƙasar waje fa wani abun in an je yanzu nan muke maganan nan an yi odansa a ce za su ɗauko a sa su cikin jirgin ruwa, kafin ya zo ya shiga kasa fa zai wata 2 zuwa wata 2 da wani abu. Don wani ma kayan ma an siyo shi tun maganar da ake yanzu nan, da mutum yana da kuɗinsa ya shiga jirgi ya je ya siyo kayan nan a lodo shi a kwantena, kafin ya iso nan sai ta ɗauki kwana 48 zuwa kwana 50. To kaga ashe an cinye cikin kwana 100 da wani abu da aka ce ma an cinye kusan kwata an cinye shi. Saboda haka ni ba wai maganan kwata 6 ba ma, mai girma minista, a sa ma a ce shekara guda. A buɗa ta. Ai wannan ba zai hana manoma da suke noma a kasa su ma su sai da kayansu ba. Abincin zai wadaci ƙasar domin yawan da muke da shi da kuma bukatuwa, domin duk abin nan wasu bature suna cewa demand and supply. Duk wani lokacin da buƙata ta yi yawa akan abu, to sai ga kuma abin za ta yi tashin goron zabi. Shi yasa wani dan kasuwan za ga yanzu a ce wannan ya zo shagon sa yana sai da taliya, yana sai da fulawa, yana sai da shinkafa, yana sai da mai, amma da zaran lokaci ɗaya ana zuwa ana tambayar ina fulawa, ba ni buhu kaza. Wannan ya zo ya ce ina fulawa, mutum biyar in sun zo suna tambayar fulawa kaɗai ake tambaya, ba a tambayar sauran kayan. Sai ce me yake faruwa ne yau fulawan nan ta yanke ne? In wani ɗan kasuwan ne sai ya ɓoye shi. Ce a tunda fulawan nan ana yawan neman nan, abin da nake da shi ni ma bari in dan riƙe in gaba abin da kasuwa za ta yi. Ba zai sayar ba, sai ya ajiye kara kuɗi akan abin, kuma bai tashi a shagon ba. To kaga halin da muke ciki yanzu. Saboda haka a zo competition ne kasuwa, a kawo kayan nan. Yanzu misali da zaka je nan Kwatano ko Seme Border ko ta ɓangaren mu na can banki na wajen Kamaru ko Gamboru Ngala Ko ta nan Niger da sauransu. Idan aka buɗe bodan nan, ana shigo da shinkafa, ana shigo da kayan abinci, wake, wake suya da sauran abubuwan nan, wallahi nan da lokaci kaɗan za ka canji. Domin yanzu ma ake smuggling din kaɗan kaɗan, akan buhun shinkafa biyar, shida za a harbe mutum. Doka ce mai tsanani. To yanzu an ce an ɗaga wannan doka kuma an ɗaga harajin nan, sai ga mutum zai iya shigo da shi ba tare da ya ji haufin komai ba. Muna da buƙata, honorable minister, a kara mana lokacin nan, a kara faɗaɗa wannan abun, kuma a shigo da abincin nan kafin nan da zuwa lokacin kaka, mu ga mai Allah zai. Kuma a tabbatar abincin da ake shigo da shi din lafiyayye ne, a sa NAFDAC ta duba, ba expire shinkafa ba ko taliya za a shigo mana da su a sunan 'yan kasuwa. Kasan idan aka bar ƙofa a buɗe, za su kawo komai abin da zai iya ya cutar da 'yan kasa ma mutane suna neman kuɗi ba ruwansu da wannan. Saboda haka a sa ido a ga cewa fa wannan abin da ake shigowa ingantaccen abu ne wanda bai mutu ba, sannan kuma abu ne wanda yake mai kyau, sai a shigo da shi.
Na'am, to kafin mu je ga wannan, bari mu ɗauki kira masu waya mutum biyu. Salamu alaikum warahmatullah. To barka dai, Malam Usman yana kira daga jihar Kano.
Abdul Fatah, da kai da Alan Gubro ne muku barka da rana.
To muna amsawa.
Ni kuma suna na Usman Abdu daga jihar Kano.
To barka da shigowa.
To da farko babban bako, na kan ji ina ta godiya ga shi wannan ministan noma kan cewar ga wata gudunmuwa da ibayar. To ni tambayar da nake son wa babban bako, ba tufka da warwara aka yi a wannan wurin ba? Gwamnati ta ce ta buɗe iyakoki a shigo da abinci, har kuma ta cire wani haraji da ake shigo da ake ɗora kayan abincin nan. To kuma amma sai ga take cewa za ta ba da tirela 20 ga kowace jiha a bawa mutane ko kuma a raba jama'a. Idan har da gaske ne waccan magana ta faɗa ta buɗe boda, ai ina ganin in aka kyautata ta tabbatan an buɗe ta, kayan abincin ya shigo, ba ma buƙatar wannan. Amma wannan wani nau'i ne na cewar waccan magana faɗanta aka yi ba za a cika ba, an jingine ta. Sannan aka sake fito da wannan, wanda daga ƙarshe wannan ɗin idan ma har an bayar, to fa ba zai wani tasiri ba. So ya kamata gwamnati ta daina tafka da warwara a cikin al'amuranta. Wancan ya tabbata kafin a tabbatar da wannan. Ɗayan da aka faɗa na farko ya tabbata, mu gan shi a zahiri, abincin an shigo da shi an kuma samu saukin. So abu na biyu da nake son kuma sake tafiya akan maganar babban bako ita ce ta tsaro. Ni a nawa fahimtar na kan ga laifin al'umma da za a ce wani ɗan ta'adda, wani fantararre, wani ƙaramin mutum zai hana ka noma a ƙasar da take ƙasarka. Mu ganin jama'a ya kamata su yi kukan kura, su kare kansu da kansu domin su samu damar da za su yi noma abin da za su ci. Amma babu dalili da wani mutum da ake ganin bai kai ya kawo ba zai hana ka abin da yake na wajibi a cikin rayuwarka. Kuma al'umma kullum na son ga jama'a, babu fa gagararre sai bararre. Mutanen nan barin su aka yi. Inda sun tabbatar in suka kawo harin nan jama'a suna hubbasa, ai kare jini biri jini, wallahi da sun shiga taitayin su. Kawai za a zo a wayi gari ne a ce sun zo da babura 100 ɗauke da mutum uku uku, wanda duk idan ka kada su gaba da su nawa ne? Su zo samu gari sama da mutum 500, sama da mutum miliyan 1, duk a tarwatsa su.
Ta yi Malam Usman, suna riƙe da muggan makamai ne su din.
Makami kai ba za ka samu naka ba a lufata? Ai ya kamata kai ma kai shiri.
Ai Gwamnati bai ba da koma.
Ya kamata a ce noman nan idan za a fita, kuma ku fita kamar mutum 100 da bindigar su tare mutum 200 suna noma, a gani za su dawo? Ba za su dawo ba a lufata. Kawai barin su aka suke abin da suka dama. Kuma ni ina ganin malam ya kamata a ja hankalin al'umma da su tashi su tsare dukiyarsu da rayuwarsu. Ba kawai ka sawa gwamnati ido ka ce wai gwamnati ce za ta baka tsaron dukiyarka da rayuwarka ba. Ya kamata ka tashi ba kawun tallafi. Dan me ake jihadi? Dan me ake fita yaki? Ai dan ka kare dukiyarka da ranka. Kawai mutum kuma sai a zo a zauna a ce wai ai shikenan an hana mu noma. Ni ban goyi da bayan a hana al'umma noma ba. Ni ba na goyon wannan, kuma alama ce ta lalaci ga al'umma. To don nake malam fatan alkhairi, amma kuma a gurguje akan zanga-zanga da yi magana, ni ina goyon bayan zanga-zanga, magana ta gaskiya, domin zanga-zangan nan, magana ta gaskiya, idan an yi ta za ta zama mana alkhairi.
Amma kuma ka ji abin da ya magana kan 'yan kasuwa ai.
Fito ai kone-kone da fashe-fashe ba, a'a, a fito ko zama ne, kowa ya fito ya zauna dirshan ai sati, insha Allah gwamnati sai ta janye wani abu da zai taimaka al'umma.
Na'am, to bari mu je ga shi akar makallawa ya yi mana tsokaci akan wannan kira.
Ka hada wannan na biyu mu.
Da wannan muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Na'am, to ga wani kiran ma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yake nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan na aka kwata talabijin uku, kuna iya shigo a cikin shirin domin ba da ta gudunmawar taku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana waya da Sani Argungu.
Sani Argungu, barka da shigowa, ina gudumawarka?
Ina fatan alheri ga babban bako.
Yana amsawa.
To gaskiya babban bako shine san damuwar mu na kasuwa.
Na wai kai ka san damuwarsu.
Wannan tabbata. In dai jarin da kai miliyan 2 baya iya zuwa, duk mai shiga Lagos da lokacin Jonathan yanzu baya iya zuwa ya sayo. 'Yan kasuwa sun kai sun sha wahala, gwamnati ta tallafa musu. Mun ga cewa zanga-zanga shi kaɗai ne mafita idan mun ka fita. In sun gane da matsala su zo su kudurin mu a taimaki 'yan kasuwa.
Na'am.
Yanzu 30,000 ka yi shi na Abuja ba ka iya zuwa Suleja ka daga haka ɗan kasuwa zai rayu sai sun mutu a ƙasa. Saboda haka a tausaya kawai a yi abin da ya dace.
Na'am, to muna godiya Argungu. To ga wani kiran ba na san aka rama kallawa kana da abun faɗi sosai akan waɗannan kiraye-kiraye, amma bari mu haɗa su duka sai ka yi bayani akan su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da gajiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Zaman Baba Kamilu ɗalibi daga jihar Adamawa.
To barka da shigowa.
Yawwa, barka da na ce ina yi babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Yawwa, magana gaskiya to zanga-zanga dai sai dai an
To gashi mun rasa wannan kira din, kuma gashi lokaci yana ta hararo mu, kuma gashi aka rama kallawa shi ma yana da wani taro din ma muka riƙe shi a wannan wuri, amma dai za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu mu karkare dukkanin kiraye kirayen ku, duk dai mutane ga suna suna ta kira din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To a aka rama kallawo bari zo gare ka domin ka ji kiraye-kirayen da aka yi, musamman ma mai kira na farko wato a Malam Usman Alhaji Usman daga jihar Kano da ya bayyana ra'ayinsa, amma dai ga wani kiran ma bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Na'am.
Na yi ku.
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Da Doka Sifo daga Abuja.
To ina gudumawar ki a cikin shirin?
To shirin nan ya kamata a fita zanga-zanga saboda gaskiya ana yunwa, ana talauci a ƙasa.
To amma kina ganin zanga-zangar zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da muke ciki?
Insha Allah mun haɗa kai an fito.
Su waye ne shugabannin zanga-zanga, ina ne za ku haɗu a na Abuja saboda mu je mu ɗauko labarai?
Za mu haɗu a Federal House.
Za ku haɗu a Federal House. To aka ɗaukar lawa dai kamar maganar ka ne, har yanzu dai masu yin zanga-zangar nan ba mu san suwaye shugabannin su ba, amma ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To aka ɗaukar lawo gare ka.
To da farko jama'a muna godiya, ka san ana fahimta shi sa tattaunawa da ake da fahimta shi ake kiran ana kuma comment a kai.
Na'am.
Malam Usman daga Kano ya yi bayani akan abin da ya shafi kamar an yi tufka da warwara akan shigo da abinci da kuma ai na yi bayani na ce ko yanzu ne aka ba da dama a shigo da kayan nan, kafin kayan nan ta zo ta sauka a ƙasar nan, in dai daga waje ne za a kawo su, process din dole zai ɗauki wata ɗaya, wata zuwa wata 2.
batun
To shikenan sai a zama kuma wata ɗaya wata 2 nan ma kuma a cikin wannan wahalar inda za a karo shi sa na ce ma da minista zai kara ma a ce duk wata a rinka ba da wannan abun a taimaki mutanen kafin lokacin da 'yan kasuwa masu nasu hobbasawar. Ba wai yanzu yanzu wani doka ta fara aiki yanzu yanzu kuma za a ga abincin a kasa ba ne, dole sai an import din shi, za a ɗauko ne exportation, za a ɗauko daga ƙasar waje a kawo shi. To kaga wanda aka bayar da yanzu kila zai rage wani radadi, amma ya yi kaɗan kamar da muke magana. Mun gode, dan ce mun gode da abin da aka yi, amma mutum ya maka abin alheri ka gode, amma ya yi kaɗan ya kasa. Har na ba da kwatanci ga jihohi kamar Kano misali, local government 44, a ce shinkafa trailer 20 ai yayi musu kaɗan, ko ƙwaryar jikin Kano ma yayi musu kaɗan. Saboda haka nasu gwamnonin su ma su kara da nasu, shi ma federal government ta kara, kuma duk wata wata a rinka bayarwa zuwa wani lokaci. Wallahi duk wani palliative da za ba mutane ba shi ba ne mafita. A dawo dai maganan fuel subsidy nan.
A yi review din shi a gani, in ba za ta yi aiki ba a janye fuel subsidy nan, mu dawo mu samu sauƙi. Amma duk palliative da ai mutane sun ce ka nuna mu yadda zan kama kifi, ba wai za ka bani kifi in rinka ci kullum ba. Palliative an baka ka cinye shi kenan, kwana nawa ne zai rage, ba wani abu ba ne. Sannan maganarsa ta biyu na cewa a fito Harkar tsaro, wuta kowa Fito mai fito na fito.
batun harkar tsaro. Ai, fito na fito.
Ta wani ɓangaren ya yi maganar gaskiya, kuma wani lokaci sai a duba fa ba da lasisin mutane su mallaki makamai ba, musamman bindiga, irin yadda su 'yan ta'addan nan suke samu, ba mu da wannan ƙarfin. Amma duk hoɓɓasawa yana da kyau. Misali, mu mun gani a jihar Borno lokacin da Boko Haram suka addabi mutanen a cikin gari, a yi ma mutane yankan rago, a yi nan a yi can, a harbe mutane. Matasa su suka haɗa kansu cikin gari suka ce duk wanda muka san cikinmu yake za mu fallasa shi kuma za mu yi maganinsa. Shi sa ake kiransu kato da gora. Sai ga matashi ya riƙe goransa, da goran nan zai je ya kama wanda yake da bindiga kuma ya kai ya ba ma hukuma. Saboda haka wani lokacin ba wai komai, kamar yadda ya faɗa, na goyi bayansa cewa kar mu sa hannu kasa a wuya tsoro. Lokacin da gwamnan Borno Zulum ya zo, sai da ya ga mutane ce ba zai yiwu ba in su ma da rai kuma da rai, ba zai yiwu ba mu ajiye ku a cikin sansanin gudun hijira mu rinka ba ku abinci, ba za mu iya ba. Ku koma ku zama jarumai, kuma ku rinka wanda kwanansa ya kare shi kenan, wanda bai haka hake ciki kuma ya ba su ƙasashen cewa mutane ne ya sa musu rashin jin tsoro tukunna kafin abubuwa su kai sauƙi A jihar mu ta Borno.
ƙarfafa musu gwiwa.
Saboda haka maganarsa da ya faɗa kusan alhamdulillah haka ne, amma fito mun fito ɗin nan da zai cewa ayi kai baka tanaji komai ba, ai ba zai yiwu ba. Ai Allah ma sai da ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayr turhibuna bihi adwallahi wa adwakum. Ai ku tanaji makamanku da kuma wasu silahi na abubuwan dabba, duk abubuwan da suke da shi, kuma sai kun tanaji irin nakun, an ba ku dama kun riƙe tukunna, sannan ku yaki abokin gaban Allah, abokin gaban ku. Kaga Allah ya ce ku tsoratar da abokin gaba na, ku tsoratar da abokin gaban ku.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba ku da shi, to ya za ka yi mutumin da kana da gora, shi kuma bindiga yake da shi, bindiga ma kina rocket yake da shi, AK-47 yake da shi, kai da baka da komai kuma ka ce za ka tunkare shi? Kaga nan akwai ganganci. Shi yasa ma Allah ma da ya faɗa ya ce da farko mutum 200 za su galibaici mutum 2000. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Ya ce yanzu dai an kawo muku sauƙi saboda Allah ya fahimci akwai ran masu rauni cikin ku. In yakum minkum 20 sabiruna ya galibu mi'atayn. Kaga aka dawo mutum biyu, mutum miyatan ya sabir miyatan ya galibu miyatai ne. Sai mutum 20, abin mutum 100 masu za su galabaci mutum 200.
Mutum za
Kaga kowane mutum ɗaya mutum biyu biyu kenan zai tinkara.
Mutum biyu, ƙwarai.
Amma in ya wuce mutum uku sun fi ƙarfin ku, shari'a ya ɗage wannan. Ka bari kai ta na kare. In su biyar ne suka zo, ka ce ai kai jarumi ne ka tunkare su, babu wannan musulunci.
Ba haka.
Bari ka yi ngalan da halin da za ka yi gudu aka gudu. Sannan yaro da kuma ya sake kira cewa zanga-zangan nan fa dole.
Da wasu ma su ma ga saƙonni ma suna ta shigowa.
suna cewa zanga-zanga an fito. Kaga na ba da misali EndSARS da Shasha Akinyele da Sunday Igboho, abin da ya faru da kuma siyasa da aka yi na murnan siyasa a Kano da Kaduna da nan Abuja. Abin da ya faru zanga-zanga ce ta murna da aka fito, amma ba mu kwashe da daɗi ba. Bare yanzu wannan zanga-zanga ce wanda aka kira cewa sai an kawo ƙarshen menene aka ce sunan abin, menene aka suka ce end bad governance. Ka gani, ƙarshen kawo bataccen gwamnati ko me, ban sani da Hausa ba.
A kawo ƙarshen wannan ɗin gwamnati da bata da kyau.
Ba ta da kyau. To kaga gwamnati fa ake so a yi fito da fito da ita, tana da makamai, tana da komai, kuma a ce za a kawo ƙarshen gwamnati. Abin da ya faru a Sudan har na kawo misali. Saboda haka maganar fitowa waya zanga-zanga ta lumana, wallahi yana ji musu tsoro. Dandason matasa da su muke da su wanda under age ne, kuma yan ƙwaya da muke da su a ƙasar nan, ban yi tunanin za mu yi control din su ba muka fito da su filin. Saboda haka mu muna 'yan kasuwa muna jin tsoro kar a farma cikin kasuwancin mu a sunan ana jin yunwa, a je a kwashe mana kaya a kasuwa. Mu ma irin su ne, muna jin yunwan, amma sai a zo a ce mu ma kuma an talauta mu, kuma ba gwamnati
Ya yi maganar cewar idan aka fita kar a yi fashe-fashe, kar a yi komai.
To ta yaya za ka yi kai control? Yanzu zuciyar irin nawa da naka iri ɗaya ne? Zuciya ai na kowa zuciyarsa daban. Wani yana yin fishi da wuri, wani abu kadan zai hasala shi yanzu nan, wani ko duk abin da kai masa ba zai fishi ba. To kaga zuciyar daban-daban ne, kuma a tara mutane daban-daban, kamar yadda Allah ya saba fuskokinmu kalan daban-daban, to haka fa zuciyarmu daban-daban ne. Ba zai yi ba ka ce kai yadda kake jin kanka haka kowa ma zai yi. Wani dama yana jin haushin masu kuɗi, wani dama yana jin haushin mai shago Na anguwar su ko wani abu haka an fito shi zai fara tunkara.
Kwarai da gaske.
Allah ya kiyaye.
To amin sun amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu dasa aya a daidai wannan lokaci ka saboda lokaci. Insha Allah rabbi, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sanan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, wanda yake malamin addinin Musulunci ne kuma ɗan kasuwa mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku a wani makon domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake mu.
Amin.